أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillahi, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wadda ya halitta mu, ya raya mu, ya azurta mu da imani na addinin Musulunci, kuma ba mu lafiya, ya kama wannan lokaci mai albarka a wannan gidan waton talabijin TV3. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma waɗanda suka samar da wannan gida da alkhairi, da ma'aikatan wannan gidan Allah ya saka musu da alkhairi, da malaman da suke karantarwa, da mu almajirai da muke sauraron su, da kuma watan jama'an da suke saurarawa karatun. Muna musu addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, ya ba mu lada, ya sa mu yi aiki da abin da muke ji wajen waɗannan malamai namu. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana, ya gafarta mahaifanmu, ya gafarta wa iyayenmu da matanmu, ya gafarta mu ne maza da mata. Malamanmu muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki musu gafara. Sannan kuma muna addu'a ma ƙasarmu Najeriya da sauran ƙasashen Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana zaman lafiya, ya ƙara mana arziki mai albarka, ya ƙara ɓuɓɓuko da arziki cikin ƙasashenmu, kuma ya ba mu zaman lafiya, ya ba da zaman lafiya cikin duk inda watan cikin duniya inda musulmai suke raye. To gashi Allah dawo da mu cikin bayani akan wannan littafi Arba'un Hadis Nawawi, wadda wato muka fara bayani a wancan watan jiko cewa in Allah yarda za mu dubi watan balagar da ke cikin balagar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin waɗannan hadisai gwargwadon iko. Mun ce kamar yadda ya gabata, haka ba zai yiwu ba sai watan mun san littafin. Ba a sanin littafi sai an san wanda ya rubuta shi, kuma an ji matsayin wanda ya rubuta shi da kuma matsayinsa a fagen ilimi da dalilin rubuta littafin, domin saboda a ƙara sani da fahimtar abin da littafin yake ƙunshi, yake ɗauke na saƙo zuwa ga al'umma. To mun ga ko mun ji rayuwan shi Imam Nawawi a cikin birnin Dimash da kuma baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa da littafai da ya rubuta. Muka ce to ga cikin littafan da littafin Arba'un Hadis Nawawi. To wannan littafi malamai sun karantar da mu cewa mai yiwuwa daga ciki dalili na rubuta littafin Arba'un Hadis akwai watan kwaɗaitarwa cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da yake Imam Nawawi ba shi ne kaɗai ya fara rubuta littafin Arba'una Hadis ba. Lallai malamai sun ce an rubuta littafin Arba'una Hadis da yawa, kusan ko dai Abdullahi bin Mubarak an ce ko shi ne fara rubutawa tun farkon ƙarni na uku rayuwarsa, wadda ya yi karatu wajen tabi'ai. Da haka aka yi ta bibiyar rubutawa. Baihaqi ya rubuta, Darul Kutsini ya rubuta, Ibn Taymiyya ya rubuta. An rubuta wasu Arba'una Hadis akan wato maudu'i wadda yake makaɗaici, ko dai akan jihadi ko akan ayyukan lada, hakanan dai daban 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 daban. Yana iya yiwuwa ya zamanto dogaro ne da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama mai yiwuwa.
Wadda sahabai suka rawaito, kamar Sayyidina Ali yana daga cikin wadda suka rawaito, Mu'az bin Jabal da Anas bin Malik, Abu Huraira, Abu Ubaida, sannan kuma Abi Sa'id al-Khudri, sannan Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Umar. Waɗannan sahabbai guda tara sun ruwaito ruwaya daban-daban daban-daban akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan watan rubuta isar da saƙo ta hanyar hadisan da ya yi bayani a kansu, musamman hadda iyakance hadisai 40. To alhamdulillahi, duk da yake duka yawan ruwayoyin ba su kuɓuta ba, suna da rauni, yana iya yiwuwa ya zamanto dalilin da malamai ya sa suka bi, ko kuma kamar Imamun Nawawi yana cewa a shi wannan ma ba shine dalilin ba. In muka duba ruwayar da Sayyidina Ali ya ruwaito cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, man hafiza ala ummati 40 hadithan yantafi'una biha ba'athahu Allahu azza wa jalla yawmal qiyama faqihan aliman, cewa wadda ya kiyaye ko ya haddace ma wannan al'umma tawa ko ya rubuta hadisai guda 40 don su amfana da waɗannan hadisan, Allah Maɗaukakin sarki zai ta da shi ran tashin kiyama faqihan aliman, yana daga cikin faƙihai, malami na fiqihu kuma masani. Ruwayan Mu'az bin Jabal shi ma yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, man hafiza ala ummati 40 hadithan min amri dinaha ba'athahu Allahu yawmal qiyamati fi zumratil fuqaha wal ulama, cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wadda ya kiyaye ma wannan al'umma ko ya rubuta ma wannan al'umma ko ya haddace ma wannan al'umma ko ya karantar da wannan al'umma hadisai guda 40 na daga al'amarin addinin musulunci, Allah Maɗaukakin sarki zai tada shi ran tashin kiyama fi zumratil fuqaha, cikin taron manya-manyan faƙihai, wal ulama, da kuma taron manya-manyan malamai a ranar tashin kiyama. Lallai akwai kwaɗaitarwa a ciki. Ruwayan Anas bin Malik, Allah maɗaukin sarki yadda da shi, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ce, man hamala ala ummati 40 hadisan ba'asahu Allahu yawmal qiyamati faqihan aliman, wadda ya ɗauki nauyin karantar da al'ummata ko ya ɗauki nauyin haddatarwa ma al'ummata ko ya haddace hadisai guda 40 ya isar da su ga al'umman nan, Allah Maɗaukakin sarki zai tada shi ran tashin kiyama yana matsayin watan faqihan, mai ilimin fiqihu, kuma aliman, yana matsayin malami. Ruwaya ta huɗu ita ce ruwayar da Abu Darda ya fitar, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ce, man hafiza ala ummati 40 hadithan min amri diniha ba'asahu Allahu yawmal qiyamati faqihan wa kuntu lahu yawmal qiyamati shafi'an wa shahida. Cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce wadda ya kiyaye ma wannan al'umma ko ya rubuta ma wannan al'umma ko ya karantar da wannan al'umma ko ya isar da saƙo ga wannan al'umma na hadisai ɗai ɗai har guda 40 na daga al'amarin addinin wannan al'umma, addinin musulunci, ya karantar da al'umma addinin musulunci hadisai guda 40, to wannan ba'asahu Allah ta'ala faqihan, Allah zai tada shi ran tashin kiyama yana daga cikin malaman fiqihu. Wa kuntu lahu yawmal qiyamati shafi'an wa shahidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan kasance masa ran tashin kiyama mai cetonsa kuma mai ba da shaida a kansa. Kuma Abu Huraira an ce a wata ruwaya ma shine ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mata ya kunu rajul faqihan, a yaushe ne wani mutum cikin wannan al'umma taka ya Rasulallah zai kasance faqihi aliman, ya zamanto kuma malami? Fa ajabahu annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce sai ya amsa masa da wannan watan hadisin. To ya ku yan uwa musulmai, kuna ganin muhimmancin watan ji yawan adadin littattafan arba'un hadis da malamai suka ce an rubuta ɗai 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 sama da 40, wadda muka ji malamai suke faɗin. Kaga tayu ma sun fi haka in malamai ne za su yi jawabi, don saboda watan neman kai saƙo zuwa ga al'umma da kyakkyawan manufa. Da haka kai ma ka zamanto mai kai saƙo a cikin gwargwadon abin da watan ka iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa balligu anni walau aya, ku isar da wannan saƙo zuwa ga waɗanda saƙon bai isa gare su ba, ko da aya ɗaya ce ka fahimta ka ji malamai suka karantas, kai ma ka isar. Ko da baka samu watan irin wannan baiwan na tara hadisai masu yawa ba, to ka isar da gwargwadon abin da watan ya sauƙaƙa a gare ka, don saboda neman tsira, don saboda watan muhimmancin karantarwa addinin musulunci, ko kuma waɗanda za a isar muku ku zamanto kuna shirye, za ku karɓa, za ku yi aiki da shi, matuƙar an karantar da ku abin da ya inganta zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda muka ce, duk da yake akwai rauni cikin waɗannan ruwayoyin, amma kuma akwai kira zuwa ga a karantar da al'umma. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu. Gashi kuma muna bayani akan watan hadisi ruwaya ma ta huɗu ne ko ta biyar, alhalin malamai tara ne suka ruwaito, kuma gashi lokaci ya kai ga ƙarshe ya cin mana. Za mu takaita a nan, in muka dawo in Allah da wani lokaci za mu ci gaba. Duk da yake muna bayani akan cewa waɗannan ruwaya gabaki ɗaya ba su kuɓuta ba ga barin rauni dukkansu, amma dai tun da bayani muke akan arba'un hadisi akwai bukatan a karanta su. Haka nan ya kamata mu dakata mu takaita. Ina cewa da wannan nake cewa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim.